Kanin labaran. Kotu a Najeriya ta dakatar da likitocin ƙasar daga tsunduma yajin aikin sai baba ta gani. An cika kwanaki 1000 da faro yaƙin Sudan wanda ya daidaita miliyoyin jama'ar ƙasar. An tsagaita wuta a sabon rikicin Aleppo na Siriya bayan mutuwar gwamman mutane. Ta yanzu kuma ga cikakkun labaran. Kotu a Najeriya ta dakatar da ƙungiyar likitocin ƙasar masu neman kwarewa daga tsunduma yajin aikin sai baba ta gani da suka faro, wato da suka tsara farowa daga ranar 12 ga watan da muke na Janairu. Kotun kwadago ta Najeriya ƙarƙashin mai shari'a Justice Ed Subilim a jiya Juma'a ta umarci shugaban ƙungiyar tana Dr. Muhammad Usman Suleiman da sakataren ƙungiyar Dr. Sha'aibu Ibrahim da su dakatar da aniyar tsunduma yajin aikin. Yayin sanar da hukuncin, mai shari'a Subilim ya haramta wa ƙungiyar duk wani shirin bori ko ƙauracewa aiki ta kowace fuska. Kafin wannan hukunci, tsarin wato tarin asibitoci a sassan Najeriya, ciki har da na koyarwa, sun fara amsa kiran uwar ƙungiyar na shirin faro yajin aikin a ranar Litinin mai zuwa. A karin farko shugaba Donald Trump na Amurka ya amince cewa ana kashe musulmai a Najeriya. Kuda yake ya ce har-haren da 'yan ta'adda masu ikirarin addini a ƙasar ta yammacin Afirka ke kaiwa ya fi shafar mabiya addinin Kirista. Da yake amsa tambaya yayin wata zantawarsa da kafar wato New York Times a jiya Alhamis, Trump ya bayyana cewa tabbas ya aminta da cewa hare-haren 'yan bindigar da na 'yan ta'adda a sassan Najeriya na shafar mabiya addinin Islama. Kafin yanzu Trump ya ƙi aminta da cewa hare-haren da 'yan ta'addan na Najeriya ke kaiwa kan shafi mabiya addinin Islama, duk da hujjojin da ke fita kan cewa musulmai ne suka fi rasa rayukansu a hare-haren 'yan ta'addan. Gwamnatin sojan jamhuriyar Nijar ta fara buɗe damar ɗaukar sabbin malaman makarantu a ƙarƙashin wata sabuwar doka da ma'aikatar kula da ayyukan ƙasar ta fitar. Su dai ƙorafe-ƙorafe sun fara tsananta game da yadda mahukuntan ƙasar suka yi biris da yi wa malaman da ke koyarwa a wato matakin kwantarage jarabawar ɗaukar aiki. Yanzu haka akwai malamai 11,000 da guda 15 da ke aikin kwantaragin koyarwa a makarantun sassan Nijar, waɗanda kuma suka cancanci yi masu jarabawa don shigar da su ƙarƙashin tsarin ɗaukar aiki na gwamnati. Wasu tsaffin ministocin gwamnatin tsohon shugaba Macky Sall na Senegal za su gurfana gaban kotun ƙasar a mako mai kamawa don fuskantar tuhuma kan amfani da kujerunsu wajen aikata ba daidai ba wanda ya saba da dokokin ƙasar ta yammacin Afirka. Ministocin biyu da suka ƙunshi Ismaila Madior Fall da ya riƙe mukamin wato da ya riƙe ma'aikatar shari'a da kuma Aisatu Sophie Gladima da ta riƙe ma'aikatar haƙar ma'adanai, dukkaninsu ana tuhumar su da karɓar na goro a bakin aiki don sahale gudanar da ayyuka. To an cika kwanaki 1000 tun baya da aka faro yaƙin Sudan tsakanin dakarun gwamnatin ƙasar da mayaƙan RSF waɗanda suka jure wato waɗanda suka juye daga taimakawa dakarun tsaron ƙasar zuwa tawaye. Zuwa yanzu miliyoyin mutane suka yi hijira daga wannan ƙasa zuwa makwabta. Rasha ta bi sahun ƙasashen China da Iran wajen faro wani gagarumin atisayen soji ta ruwa a kan ruwan Afirka ta Kudu wanda zai shafe mako guda ana yi, a wani yanayi da fargabar sabon rikici ke ci gaba da tsananta da ba ta'azzarar rashin tsaro a ruwa bayan Amurka ta yi gaban kanta wajen kutsawa cikin Venezuela tare da kame shugaba Nicolas Maduro. Babban jami'in diplomasiyyar China kuma ministan wajen ƙasar da ya faro ziyarar farkon shekara kamar yadda ya saba a ƙasashen Afirka ya kaurace sanya kafa a Somalia kamar yadda aka tsara. Maimakon haka an ga zancewarsa zuwa Tanzania. Idan har da Wangi ya sanya kafa a Somalia, zai zamo ziyara mai cike da tarihi da wani babban jami'in China ya kai ƙasar tun bayan rushewar gwamnati a shekarar 1991. Rasha ta bi sahun ƙasashen China da Iran wajen faro wani gagarumin atisayen sojin ruwa a Afirka ta Kudu. A jiya Juma'a aka faro wannan atisayen soji mafi girma kuma irinsa na farko da aka taɓa gudanarwa tsakanin waɗannan ƙasashe uku.
Shafe kwanaki 3 ana gwabza fada tsakanin dakarun gwamnatin Siriya da mayaƙan Kurdawa a birnin Aleppo na arewacin ƙasar, ma'aikatar tsaron Siriyar ta sanar da tsagaita wuta a wannan sabon rikici da ya tilastawa da bannan ɗaruruwan mutane tserewa daga birnin. Duk da wannan sanarwa daga gwamnatin Siriya, ba a samu makamanciyarta daga ɓangaren Kurdawan ba. Amurka ta sake ƙwace wani jirgin dakon man fetur a kan tekun yankin Karibiya wanda ke matsayin na biyar da Washington ta karɓe a baya-bayan nan, don bayan faro ikirarinta na yaƙi da 'yan fashin teku da masu safarar miyagun ƙwayoyi ta kan ruwa, wanda a lokuta da dama kan kai ga rasa rayukan ɗimbin jama'a tare da ƙwace albarkatun man fetur. Wani babban jami'in ƙungiyar Hamas ya yi iƙirarin cewa dukkanin hare-haren da Isra'ila ke kaiwa yankin Gaza da sauran yankunan Falasɗinawa na gudana ne da cikakken goyon bayan Amurka. Kalaman da ke zuwa kwana guda bayan Isra'ila ta kashe wasu Falasɗinawa 13, ciki har da ƙananan yara a Gaza.